Dama masu kisan daga cikin dalilansu shine sai su ce a dubi wani mai kwari a kashe don sauran su yi shiru. Lallai mun ga haka ta faru da yawa. Yayin da aka kashe Malam Ja'afar a nan garin, ni da wani malami na sunna da kanshi yake gaya mini gaskiya saboda Allah shi ba zai iya ɗaukar nauyin a mishi kisa irin kisan da aka yi Malam Ja'afar ba. Don haka ya ja da baya, tsakani da Allah ba zai yadda iyalan shi su zama marayu ba. Tir da wannan malami, tir da tunani irin nashi, Allah wadaran shi, Allah da shi kan hanya. Haka a Kano muka ji suka yi lif, suka yi shuru. Wasu sun tsorata, sun faɗi da bakinsu, domin an samu wani gwarzon matashi, limamin juma'a ne, duk juma'a sai ya tashi ya yi magana. Ran nan sai wani hamshakin malami ya saka shi a ɗaki, ya ce kana hauka ne? Kana son kai ma a kashe ka ne? To waɗannan matsorata ne, Allah wadarai da su da irinsu. Wasu kuwa ƙarasa ginin masallacinsu aka yi musu, wasu fenti aka yi musu, wasu ma janareta aka sai musu, wasu aka ba su mukamai, wasu masu ba da shawarwari. Shikenan suka yi lip. To ta Allah ba taku ba.